Ta jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryenmu na BBC a nan London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ethiopia ta yi sabon firaminista. Abiy Ahmed shine firaminista na farko ɗan ƙabilar Oromo a kusan shekaru 30. Za mu ga irin ƙalubalen da ke gabansa. A Uganda ana nuna damuwa kan yiwuwar samun ƙaruwar mace-macen jarirai a lokacin haihuwa sakamakon manufar Amurka ta ƙin tallafawa ƙungiyoyi masu alaƙa da zubar da ciki. Manoma a India na yin kira ga gwamnati ta agaje su yayin da miliyoyinsu ke fama da ƙarancin kayan aiki da kuma amfanin gona. Bayan an kwashe makonni 6 na rashin tabbas, daga ƙarshe dai Ethiopia ta yi sabon firaminista. Dr. Abiy Ahmed, ɗan ƙabilar Oromo wadda ta kwashe shekaru 3 tana zanga-zanga nuna ƙyamun gwamnati. Zai maye gurbin Haile Mariam Desalegn wanda ya murabus ɗin bazata a watan jiya. Ga rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Wannan shine lokacin da gidan talabijin na Ethiopia ya ba da labarin zaɓar Dr. Abiy Ahmed. Ya lashe fiye da kashi 60 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a lokacin wani zaɓe mai matuƙar sirri da aka kai cikin dare ana yin sa. A yanzu dai shine ake sa ran zai karɓi aikin Haile Mariam Desalegn wanda ya yi murabus kwatsam a watan da ya gabata. Mutane da dama a faɗin ƙasar sun yi maraba da zaɓin Dr. Abiy wanda ya fito daga ƙabilar ƙasar Ethiopia mafi girma ta Oromo.
ከዚህ በፊት ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር አቶ
Idan ya maimaita kurakuran da Haile Mariam ya yi na karɓar umarni daga wani mutum daban, to kuwa za a ci gaba da samun irin matsalolin da ake fuskanta.
Masharhanta sun yi imanin cewa wannan zaɓen ya taimaka wajen rage zaman ɗarɗar a faɗin yankunan ƙasar guda huɗu, wanda suke fama da zanga-zanga tun 2015 na yin kira da a yi sauye-sauyen demokuraɗiyya da na tattalin arziki. Ƙasar dai na cikin mataki na biyu na dokar ta ɓaci a cikin shekaru 2 bayan rikicin da ya raba ɗaruruwan mutane da rayukansu.
The problems that we are seeing now are
Zai fuskanci ƙalubale da yawa saboda matsalolin da muke gani yanzu matsaloli ne da suka taru waɗanda ya kamata a warware su sannu a hankali.
A yanzu dai ana tsammanin majalisar dokoki za ta gana cikin 'yan makonni masu zuwa domin amincewa da zaɓar Dr. Abiy a hukumance. Zai shafe shekaru 2 masu zuwa yana aikin har zuwa lokacin da ƙasar za ta gudanar da babban zaɓenta a 2020.
To za ku iya samun wasu bayanan akan sabon firaministan Ethiopia da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Uganda an yi kiyasin cewa ɗaya daga cikin kowaɗanne mata biyar masu juna biyu ta ɗauki cikin ne ba da shiri ba. To sai dai kuɗaɗen tallafin da Amurka gwamnatin Amurka suna kike bayarwa suna taimakawa wajen yayata dabarun hana ɗaukar cikin. A yanzu irin wannan tallafin ya kusa ƙarewa saboda manufar shugaba Trump ta daina ba da kuɗaɗe ga ƙungiyoyi masu goyon bayan zubar da ciki. Hakan ya janyo damuwa ta fuskar lafiya a Ugandar. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Wata hanya kenan da ake bi domin jan hankalin jama'a su rungumi hanyoyin hana ɗaukar ciki. Wannan wata tawaga ce daga ƙungiyar Marie Stopes da suka fito aikin isar da saƙon ga jama'a a gundumar Wakiso a wajen birnin Kampala. Akwai kwaroron roba da yawa da za a bayar a nan. Ana neman waɗanda suke son ɗaukar matakin daina haihuwa na lokaci mai tsawo da su je cibiyar kula da lafiyar yankin. Wannan mutumin mai shekaru 51 ya karɓi wannan tayi. Jaririnsa na ƙarshe makonsa ɗaya a duniya, don haka ya zaɓi a dandake shi.
Na yanke shawarar ne hakan saboda dama can ina da yarana, kuma yaran sun ishe ni.
Kamar sauran ƙasashen Afirka da dama, Uganda na da yawan mata masu haihuwa, amma tawagar ma'aikatan lafiya kamar wannan na taimakawa iyaye wajen tsara iyali ta hanyar da ta dace. A yanzu dai gwamnatin Amurka ce ke biyan wannan aikin, amma a watan Yuni za a kawo ƙarshen hakan saboda Amurka ta daina tallafawa ƙungiyoyin da ke da alaƙa da aikin zubar da ciki kamar ƙungiyar Marie Stopes.
When you deny contraceptive services,
Idan ka daina samar da hanyoyin hana ɗaukar ciki ga mutanen da suke buƙata, to za su sami juna biyun da ba sa so.
Yanzu dai akwai fargabar da ake cewa za a iya samun koma baya a cigaban da aka samu a ɓangaren kiwon lafiya.
Marie Stopes ta taka muhimmiyar rawa wajen wayar da kan jama'a a game da hanyoyin taƙaita iyali.
Sauran ma'aikatan lafiyar da ake biya da irin kuɗaɗen da suke zuwa daga ƙungiyoyi na zuwa nan domin samar da ayyuka na musamman.
Kuma rashin su zai sa mutane da dama su daina samun sukunin ayyukan kiwon lafiya.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. An rihe runhunan zaɓen shugaban ƙasar Masar da aka kwashe kwana 3 ana yi. An ƙara lokacin zaɓen da awa guda saboda masu jefa ƙuri'a ba su hita ba sosai. Yawan masu zaɓen zai sa shugaba mai ci Abdul Fattah al-Sisi, wanda aka tabbatar zai yi nasara, ya samu wani sabon wa'adin mulki. Ɗaruruwan jama'a sun yi zanga-zanga yau a birnin Accra don kokawa akan wata yarjejeniyar tsaro tsakanin Ganar da Amurka. Babbar jam'iyyar adawa Ganar ta goyi bayan zanga-zangar. Yarjejeniyar za ta ba rundunar sojan Amurkar damar girke wasu dakarunta a Ganar. A maimakon hakan, Amurkar za ta kashe dala miliyan 20 wajen horar da sojan Ghana da kuma ba su kayan aiki. Shugaba Trump ya ba da umarnin a kawo ƙarshen garaɓasa ta musamman da dubban 'yan Liberia da ke zaune a ƙasar suka samu. An umarce su da su bar Amurkar nan da shekara guda. An ba 'yan Liberia kariya a Amurkar a lokacin yaƙin basasar ƙasar wanda aka fara a 1989. A yanzu, in ji Mr. Trump, za su iya komawa gida saboda akwai isasshen tsaro. Ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da gwamnatin Indiya ke fuskanta shine na yadda za ta ciyar da jama'arta wadda ta kai biliyan 1 da miliyan 300. Don haka ne noma ke da muhimmanci matuƙa a ƙasar. Miliyoyin manoman sun ranto kuɗaɗen da suka kasa biya, don haka ne ma gwamnati ta yahe musu. To sai dai a jihar Maharashtra har yanzu manoman na cikin wahala. Ga dai rahoton Alhaji Joru Kulbali.
Rukma Bai da iyalanta suna faɗi tashi domin samun abinci. Mijinta ya kashe kansa shekaru 3 da suka wuce. Ya ci bashin dala 500 don gina gidansu, amma ya fuskanci matsala wajen biyan bashin saboda kuɗin da yake samu daga noma bai isa ba. Yanzu Rukma Bai na fatan shirin gwamnati na yafe wa manoma basussukan da ake bin su zai taimaka wajen rage matsin tattalin arzikin da iyalanta ke fuskanta.
Ni da ɗana muna ƙwadago a wata gona. Ana biyan mu dala 3 a rana. Sai dai albashin baya isar mu saboda bashi mai yawa da ke kanmu, wanda kuma dole mu biya. Idan gwamnati ta soke bashin, to za mu samu sauƙin rayuwa.
Kudaden shigar da manoma ke samu dai ya ragu a galibin sassan Indiya, abin da ya sa manoman ke fitowa kan tituna don bayyana mawuyacin halin da suke ciki. Maharashtra na ɗaya daga cikin jihohi biyar da suka bayyana shirin soke basussukan da ke kan manoma. Sai dai wasu manoman sun ce ba a nan gizo ke saƙa ba.
कर्जा माफ होने से हम सुधरने वाले नहीं हैं।
Soke basussukan ba zai warware matsalolinmu ba. Babbar matsalar ita ce ba a sayan amfanin gona a farashin da ya dace. Idan gwamnati ta ƙara farashin amfanin gona, to babu shakka arzikinmu zai ƙaru.
Ba mu da kayayyakin noman rani na kirki a gonakinmu. Na biyu kuma, muna buƙatar wutar lantarki a ko da yaushe. Idan muna da waɗannan abubuwa, to ba za mu buƙaci wani taimakon kuɗi daga gwamnati ba.
Ana sa ran jihar ta Maharashtra za ta kashe fiye da dala biliyan 5 domin soke basussukan da ake bin manomanta. Sai dai ƙwararru sun ce babu fa'ida a manufar, domin kuwa ba za ta warware matsalar daga tushe ba.
To a fagen wasanni kuma, hukumar FIFA za ta yi bincike akan zargin yin kalaman nuna wa 'yan ƙwallon Faransa wariyar launin fata yayin da suka lashe Rasha da ci 3-1. Waɗanda aka yi wa kalaman sun haɗa da Paul Pogba na Manchester United da Usman Dembele na Barcelona a karawar da aka yi a St. Petersburg. Kociya Ibrahim Mebratu ya taimaka wa Yemen ta kai zagayen ƙarshe a gasar cin kofin Asiya a karon farko a tarihinta. Yemen mai fama da rikici za ta gasar ta baɗi bayan ta lashe Nepal da ci 2-1. Mebratu ya gaya wa BBC cewa abin kamar mafarki saboda tun 2014 rabon Yemen da shiga gasar League. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.